Local Government. Mr. Speaker, na tashi domin ba da gudunmawa ta akan wannan kuduri da ɗan majalisar Kiru ya kawo akan matsalar ruwan sha a yankin Kiru da kewayen har zuwa Yako. Wannan matsala ta ruwa na santa, kasancewa na yi aiki a duk wuraren guda biyu, da Ƙaraye da Kiru. Wannan dam na Kusalla shi yake ba da ruwa da Ƙaraye zuwa Kiru. Tsawon pipe ɗin da aka laying daga dam ɗin zuwa Kiru bai fi kilomita 11 ba. In ka tafi har Yako ba zai fi kilomita 20 ba. Amma babban matsalar take damun samar da ruwan sha a wurin tun a wannan lokacin da na fuskanta, na san kuma yanzu ta daɗa ta'azzara, shine matsalar injina na wuta da suke ba da ƙarfin wutar lantarki domin a turo wannan ruwa. Na biyu, high lift pumps ɗin, machines ɗin da suke aiki wanda su suke zuƙo ruwan daga ƙasa suke hawo da shi ya zuwa tankuna, sannan a treating ɗinsu, sannan kuma a tura shi, kuma gaskiyar magana suna da rauni kuma sun daɗe ba a sake su ba. Sannan na uku, dam ɗin shi kansa ya cike, yana buƙata a yi masa yasa. Wanda shi yasar dam yana daɗa inganta yawan ruwa da kyansa, amma yayin da dam ya cike, datti ne yake taruwa, kuma sannan ruwan ya kasance saboda wannan dattin baya iya tsatsakowa yadda ya kamata. To lallai akwai buƙatar ita ma'aikatar ruwa tare da hukumar ta ba da ruwan sha ta jihar Kano ta duba wannan wuri, ta tabbatar cewa ta yi aikin da ya kamata domin a samar da ruwan sha mai kyau, domin tsaftace ruwan sha da kuma samar da ruwan sha ingantacce ga al'umma wannan wuri. Hakika wannan wuri suna buƙatar ruwan sha saboda ɗimbin jama'ar da suke ita Kiru, wacce ita ce hedikwatar ƙaramar hukumar Kiru, wanda akwai makarantu da asibitin kwanciya a wannan wurin, wanda in dai babu ruwa kyakkyawa isasshe, to makarantun da suke wannan wuri na kwana da wannan asibiti na kwanciya da yake Kiru da asibitin da yake Yako na kwanciya shi ma za su samu matsalar gudanar da ayyukansu, domin ita harkar asibitoci ko wajen samar da lafiya na buƙatar isasshen ruwa. Saboda haka akwai lallai wannan buƙata. Sannan akwai buƙata ta samar da inji wanda za a saka, na manta exact point ɗin, ko a Bargoni ne, wannan titin, wannan injin shi yake daɗa famfa ruwan, saboda ita Kiru tana tsauni, saɓanin ita Ƙaraye take gangara, ita Kiru tana tudu. Saboda idan baka samar da famfon da zai kuma duka da tunkuɗa ruwan a wannan point ɗin ba tsakanin ina jin kilomita 5 zuwa 6, to lallai akwai matsala wanda ko da ka turo ruwan ba zai iya hayawa Kiru ba, sai dai ya koma baya. Saboda ka lallai akwai buƙatar wannan wuri a duba shi kuma a tabbatar da cewa an samo wa mutane wannan ruwa. Assalamu alaikum.